General Ibrahim Badamasi Babangida, ɗaya daga cikin shahararrun shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja. Ya mulki Najeriya daga shekara ta 1985 zuwa shekara ta 1993. An haifi Janar Ibrahim Badamasi Babangida a garin Minna da ke jihar Niger. A shekara ta 1940 ya halarci makarantar firamare a Minna, daga bisani kuma ya halarci kwalejin gwamnati da ke garin Bida. Daga shekara ta 1957 zuwa shekara ta 1962. A shekarar ta 1962 kuma Babangida ya shiga aikin soja ko kuma ya nemi shiga aikin soja, amma aka nemi a hana shi shiga saboda tsayinsa bai kai ba. Sai dai ya ci sa'a a wannan lokaci Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello ya ba da himma kuma yana ta ƙoƙarin wajen ganin duk wani ɗan Arewa ya samu wani gurbin aiki a Najeriya. Don haka ne a yayin tantancewar Alhaji Ahmadu Bello ya kawo ziyara. Don haka ne cikin barkwanci ya yi dariya ya ce wannan Ibrahim ɗin ai ɗanmu ne, don haka ko da ba shi da tsayi mun ƙara masa da tsayinmu, don haka a ɗauke shi a matsayin soja. Don haka ne a wannan shekara ta 1962 aka ɗauki Janar Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin soja, kuma ya fara karatun koyon aikin soja a Najeriya. Daga bisani ya je kwasa-kwasai a ƙasar Indiya da ƙasar Ingila duk domin ƙwarewa a harkar soja. Kuma ya fito da muƙamin second lieutenant, wanda da shi ne yawanci aka fi fitowa a matsayin muƙami na farko a matakin soja. Babangida ya halarci kwasa-kwasai, ƙarin kwasa-kwasai kuma a sassan ƙasashe irin su Amurka. Daga bisani ya dawo Najeriya ya kama aiki. Janar Ibrahim Badamasi Babangida yana ɗaya daga cikin sojoji 'yan Arewa wanda suka yi ƙoƙari kuma suka himmatu wajen ganin sun kifar da gwamnatin Janar Aguiyi Ironsi a ƙoƙarinsu na ramuwar gayya akan kisan da sojoji 'yan ƙabilar Inyamurai suke wa manyan shugabannin Arewa irin su Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Bayan wannan lokaci kuma Ibrahim Babangida ya halarci yaƙin basasar Najeriya kuma ya riƙe kwamanda a bataliyoyi daban-daban a wannan yaƙi, kuma an shaide shi cewa soja ne mara tsoro kuma mai dabarar yaƙi. Bayan gama yaƙin kuma ya dawo inda ya ci gaba da riƙe muƙamai na soja har a shekara ta 1975 ya samu muƙamin kanal. A wannan lokaci kuma a shekara ta 1976 wasu sojoji ƙarƙashin Janar Dimka Bisalla sun yi wa Janar Murtala Muhammad kwanton ɓauna tare da kashe shi a yunƙurinsu na yi wa gwamnatinsa juyin mulki. Amma hakansu bai cimma ruwa ba. Mataimakin Murtala wato Janar Obasanjo ya karɓe mulki kuma ya ba da wata dama cewar yana son wani jajirtaccen soja ya ƙoƙari ya hillaci Janar Dimka Bisalla domin a kama shi a yi masa hukunci. Kuma Janar Ibrahim Babangida, ko mu ce Kanal Ibrahim Babangida, shi ya ɗau wannan aiki kuma ya je cikin dabara ya hillaci Dimka Bisalla tare da hillatarsa har aka kama shi aka yi masa hukuncin kisa ta hanyar harbewa. Janar Babangida ya ci gaba da riƙe mukamai a ɓangaren soja, ya kuma ci gaba da zama shahararre a cikin sojojin Najeriya. A shekara ta 1985 kuma kwatsam da taimakon wasu sojoji a Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida sun yi wa gwamnatin Janar Muhammadu Buhari juyin mulki a shekara ta 1985. Wannan ne ya ba Janar Ibrahim Badamasi Babangida damar zama shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soja. Janar Babangida ya karɓi mulkin Najeriya kuma ya riƙe Najeriya da salo irin na soja da kuma salo na 'yan siyasa. Har wani lokacin wasu sun masa shaida da cewar idan yana yin mulki ko yana mu'amalantar mutane sai ka ɗauka ɗan siyasa ne ba soja ba. Wani lokacin kuma idan ya wani abun musamman wajen karawa da abokan gaba, za ka tabbatar cewar shi soja ne mai hannun ƙarfe.
Don haka ne mutane suke masa laƙabi da Maradona, wato dai mutum wanda ba a san yadda yake ba, mai wasa da hankalin mutane kenan. A shekara ta 1986, wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Batsa ko Mamman Batsa sun yi yunƙurin juyin mulki ga Janar Ibrahim Badamasi Babangida, amma ba su samu nasara ba. Don haka Babangida ya sa aka kama Mamman Batsa da sauran sojoji masu taimaka masa, kuma ya ba da umarni a yanke musu hukuncin kisa tare da harbe su. Haka kuwa aka yi. To dai Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ci gaba da haɗuwa da ƙalubalen mulki har a shekara ta 1990 aka ƙara yin yunƙuri na yi masa juyin mulki a Najeriya. An ce wani matsakaicin soja mai suna Mejo Gideon Oka shi ne ya shirya rukunin wasu sojoji suka kuma afka cikin gidan gwamnatin Najeriya na Dodan Barracks da ke Legas, inda suka afkawa Janar Ibrahim Badamasi Babangida da tawagarsa masu kare lafiyarsa, inda suka yi yunƙurin kashe Janar Ibrahim Badamasi Babangida, sai dai Allah ya taimake shi ya kuɓuce, amma sun harbe shi a ƙafa. Kuma a wannan lokaci ne suka harbe dogarin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wato Kanal UK Bello. To Najeriya ne ta ci gaba da shiga cikin ruɗani da rikice-rikice da kuma cece-kuce na harkokin siyasa, musamman yadda 'yan siyasa suka himmatu wajen ganin an dawo da mulki ga farar hula. Don haka ne Janar Babangida ya fara shirye-shiryen dawo da mulki ga farar hula. Haka ya ba wa 'yan siyasa damar kafa jam'iyyu, kuma a kafa jam'iyyu guda biyu na siyasa, wato jam'iyyar NRC da jam'iyyar SDP. Kuma aka zuba zaɓe a watan Yuni na shekara ta 1993 tsakanin ɗan takarar jam'iyyar SDP Chief Abiola da ɗan takarar jam'iyyar NRC Alhaji Bashir Tofa. Sai dai an kusa gama zaɓe kuma alƙaluma sun nuna cewar Chief Abiola shine zai ci zaɓen. Sai dai kwatsam aka ji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya gabatar da jawabi na rushe wannan zaɓe tare da cewa zai saka ranar sake zaɓe. Wannan abu ya janyo cece-kuce da rigingimu a Najeriya, musamman a yankin Yarabawa, inda aka yi ta ƙone-ƙone da rikice-rikice. Sakamakon su yankin Yarabawa suna ganin ɗansu Chief Abiola ya ci zaɓe amma an ƙwace masa. Wannan ruɗani shi ne ya ci gaba da faruwa a Najeriya har Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya gaji, ya haƙura ya saki mulki tare da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Chief Ernest Shonekan, da kuma saki mulki ya koma gefe sakamakon matsin lambar da yake sha a watan Satumba na shekara ta 1993.